A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake kasancewa da mu. A cikin wannan bidiyo za mu tattauna akan dalilin alaƙa tsakanin aljanu da mutane. Bayanan da suka gabata a bidiyoyinmu na baya da muka yi za su iya gamsar da mu cewa lalle akwai alaƙa tsakanin aljanu da mutane. Masana al'adun Hausawa sun fitar da dalilai guda uku da ke sa aljanu alaƙa da mutane. Dalilan kuwa su ne: na farko akwai ƙiyayya, na biyu akwai tsoro, na uku akwai ƙauna ko soyayya. Mu ɗauki dalili na farko, shine dalilin ƙiyayya. Idan mutum ya aikata waɗannan abubuwa ga aljanu, to za su tsane shi tsana mai tsanani. Na farko shine idan mutum ya cutar da su, ko ya cutar da 'ya'yansu, ko kuma ya cutar da tsofaffinsu, ko ya ƙona gidajensu, ko kuma ya kwarara wa gidajensu ruwan zafi da makamantan waɗannan. Aljanu sukan ƙulla ƙiyayya ko sukan ƙulla adawa da wannan mutum, adawa mai tsanani, kuma su ɗauki niyyar ramuwa a gare shi. Wannan zai kai ga aljanu su shiga jikinsa, sannan su raunana masa lafiyar jikinsa, su dinga cutar da shi. Na biyu kuwa shine tsoro mai tsanani, irin wanda yake mantar da mutum tuna Allah ko ambatan Allah. To a wannan lokaci aljanu na samun damar shiga jikin shi, musamman idan mutum baya yi wa Allah biyayya. Hakika rashin yi wa Allah biyayya yana ƙara wa mutum jin tsoro mai firgitarwa, kuma yana sanya shaiɗani ya ƙara jefa masa tsoron shi sosai, sai tsoron ya yi tasiri a kansa, kamar faɗar Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, sura mai lamba 3, aya ta 175, cewa wancan shaiɗan ne kawai yake tsoratar da masoyansa. To Allah ya ce kada ku ji tsoronsa, ku ji tsorona idan har kun kasance mummunai. Dalili na uku na alaƙar aljanu da mutane shine bigiran wannan makala ta mu gabaki ɗaya, wato dalilin soyayya, ko mu ce ƙauna tsakanin aljanu da mutane. Wato idan aljanu na sha'awar surar jikin mutum ko ɗabi'unsa, sai su nemi yin alaƙa da shi ko ƙulla alaƙa da wannan mutum. A wajen irin wannan alaƙa, shi aljani yakan bayyana cikin kamannin mutum kyakkyawa yadda ba zai tsoratar da abokin alaƙar tasa ba. Wani lokacin kuma yakan bayyana ne a cikin surar mutumin da aka saba alaƙa da shi. Alaƙa ta kasu kaso biyu: alaƙa tsakanin jinsi ɗaya, kamar a samu alaƙa tsakanin namijin aljani da namijin ɗan adam, ko alaƙa tsakanin macen 'yar adam, mace 'yar adam da macen aljana. Na biyu, akwai kuma alaƙar soyayya ko alaƙar ƙauna ta bambancin jinsi, wato tsakanin namijin aljani da 'yar adam mace, ko tsakanin mace aljana da ɗan adam namiji. Daga cikin irin wannan alaƙa ake samun namijin dare ko macen dare. Duka duka da wannan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. A jirace mu a bidiyoyinmu na gaba.